Bismillahir Rahmanir Rahim. Kazar kwanci kashi na 9. Cike da fara'a malam ya sauke waya da ke kunnensa yana duban Inna da ita ma murmushin take, dan ta fahimci da amininsa yake wayar, kuma ga dukkan alamu baƙi za a yi a gidan. Kin ji fa, an jima da yamma yaran Alhaji Abubakar suna tafe. Me ya kamata a yi musu ne? Kin san har da bakon Indiya, Huzaifa. Ya same ni a can babban gida tun wancan satin, an gaisa da kowa. Ai na faɗa miki ko? Inna ta gyaɗa kai tana murmushi. Ka faɗa min malam, nan ne dai bai zo ba an gaisa. Malam ya dariya. Shi ne ai yanzu zai zo da ƙannensa. Bari na wuce kasuwa da Sadiya sai ki lissafa mata duk abin da ake buƙata ta taho da shi. Inna ta amsa da to. Kasancewa ranar Asabar ce, kuma aka yi sa'a yau ɗin ba su da makarantar Islamiyya sakamakon rasuwar da aka yi wa mai makaranta. Tana zaune ta kammala guga kayanta da ta wanke, zuciyarta farasal take jin ta a yau. Dalilin wayo Baba Habu ne ya shigo har cikin gida ya gaida innata. Shi ne har da zama a falon innar. Hakan kawai ta san nasara ce kuma addu'a ba ta faɗuwa ƙasa. A sannu a sannu komai zai wuce, don da kusan duka yayin nata sun sassauta a ransu tsanar da suke yi wa inna. Kin gama? Tashi ki sa hijabin ki zaki bi malam kasuwa. Cefane zaki yo, muna da baƙi. Nan inna ta zayyane mata dukkanin abun buƙata, ita kuma ta kwafi a yi ƙaramar waya inna wadda kusa rabin amfanin ita take da shi. Inna suwaye za su zo? Faɗin wasu da ke kwance a kan katifa tana buga gem a wayarta. Yaran gidan abban ku ne. Husna ta yamutsa fuska, ta yi shiru ba tare da ta ce uffan ba. Ai su Munira ɗin ba bakin gidan ba ne. Ita bata ga dalilin da ya sa duk sanda wani a ahalin Abba zai zo ba, sai malam ya sa a masa hidima babba. Sadiya kuwa suna kammala lissafinsu da inna ta kai kayanta cikin sif, ta ɗauko gogaggen hijabinta ta zira. Jin haɗin malam a waje sa ta fita ba shiri. Malam bai wuce shagonsa ba sai da ya kai ta ‘yan kura sabon gari, ya tabbatar ta sai komai na buƙata, sannan ya ɗora ta a ɗan sau, ya biya a kai ta har ƙofar gida, tukunna ya wuce shago. Ba kasafai yake zuwa irin ranakun nan ba, sai idan yana da abu mai muhimmanci da zai yi a kasuwa. Sadiya da Inna suka shirya komai, dambun shinkafa da ya ji kayan lambu da hanta wanda aka yanka ƙananu a ciki, sai ko cikin fefe da aka yi daban, a gefe kuma kunun aya ne mai sanyi da garɗi. Har suka kammala Sadiya ta gyara tsakar gidan tas, bakin ba su iso ba. Gana haka tana idar da sallar la'asar ta faɗa wanka, saboda wani irin gumi take haɗawa. Ko da ta fito ɗakinsa ta shige, lokacin ƙamshin turaren wutar da inna ta saka ya baɗaɗe tsakar gidan, kamar a nan aka saka ba a ɗakuna ba. Takaicin wannan bacci na Husna da yammaci ya kama ta. Ba ta da aikin yi da ya wuce ta gama danna wayarta ta kwanta bacci. Ta sa hannu ta ɗan bubbuga ƙafarta. A ɗan firgice Husnan ta buɗe ido. Malama ki tashi, kin san dai idan inna ta shigo ta ga kina baccin yamman nan ba za ki ji daɗi ba ko? Husna ta hau turo baki, kafin ta kai ga cewa wani abu suka tsinci sallama mutane a tsakar gida. Suna hango su ta labulen ɗakin mai shara-shara, wanda kai na ciki zaka iya ganin na waje, amma na waje ba zai ganka ba idan da haske. Mina ce kan gaba, sai ko Amir da Amira, Zi Mama, Afan. Kai duka dai yaran gidan Abban ne, kamar yadda malam ya ce, idan ka ɗauke su Radiya da ke gidan aurensu. Inna ce ta tarbe su hannu bibbiyu, ta kai su zuwa falon malam, wanda ya ce a nan za a sauke su idan sun zo. Minat kuwa kai tsaye ta shigo wajen su Sadiya. Ganin Sadiya na shafa mai ta saki baki ga lala. Kar ki ce min sai yanzu kike wankan safe. Harara kaɗan Sadiyan ta jefe ta da shi. Sai aka ce miki ni ke ce ko? To zafi ne ya ishe ni malama. Mina ta yi dariya, tana mai da dubanta ga Husna, wacce ba su wani fiye ɗasawa ba. Yanzu ka ji kansu kamar wasu sa'annin juna. Sannu ka sa uwar bacci, ke dai aikinki kenan. Husna ta ja guntun tsaki. Oho dai, ai baccin ma lafiya ne, wasu su yi mana, aikin ɓir. Ku, dalla tare fa muke da yaya Huzaif, ya dawo daga Indiya. Dukansu sun san shi, amma a can ɗin ma babu wani sabo a tsakaninsu, don ba zuwa gidansu yake ba. Su ɗin ma idan sun je leson ba kasafai suka fiye haɗuwa da shi ba, amma duk da haka sun taya Minat, wadda ba ta da hira sai tashi idan suna tare murna. A sai Husna ta miƙe. Ke bari na gyara fuskata na je na ga yaya Huzaif. Dariya Mina ta yi, ita ko Sadiya juya musu baya ta ta ci gaba da shirinta tana murmushin wauta Husna. Doguwar rigarta ta shan iska kalar baki da ruwan toka ta sa. Irin rigunan nan masu zuwa haɗe da mayafi. Ƙarshen mayafin an mishi adon fararen zarurruka masu gashi-gashi. Ta saka hula a kanta. Daidai lokacin inna ta shiga kwala musu kira daga tsakar gida a kan su je can a gaisa.
Mina ta miƙe ta koma cikin 'yan uwanta. Husna kuwa daga ban ɗaki ta fito bayan ta gama wanke fuskarta da sabulunta mai ƙamshi irin wanda Hajara ke kawo mata sanda suna tare. Sadiya ko tuni ta fita zuwa kicin don taya Inna hidima. Faranti babba da aka ɗora kayan ruwa da kofuna ta ɗauka. Idan kin je ko Mina ce ki kira ta zo ta taimaka miki. Faɗin Inna. Sadiya ta amsa da to. Ta sani san bata saba da sa Husna aiki ba, a baya ma bata isa ta sa ta ba. Hakan ya sa wasu lokutan hammancewa take da ita. Sai idan Husnan ce ta ce za ta yi wani abin sannan ta sakar mata. Yanzu ma hakan ce ta kasance. Kamar an je ta shigo kicin ɗin. Ba dan Sadiya ta kauce ba ƙir sai rage ta sanya ta ɓari. Inna, me za a kai? Kawo na tafi da shi. Nan ta dube ta. Riga da siket ne a jikinta 'yan kanti. Ganin ba su kama jikinta ba kuma ta yane kanta da mayafi ya sa ba ta yi magana ba. Ta nuna mata ƙaton dispenser irin na zamani mai mariƙi da ake zuba lemo ko ruwan sanyi a ciki. Ita ma yana daga cikin siyayya da Hafsatu ta yi mata da azumi, kuma ya samu kulawa sosai don ba ta fiye amfani da shi ba. Da sauri Husna ta ɗauka ta bi bayan Sadiya. Tun kafin Sadiya ta kai ga shiga falon malam ɗin, ta soma jiyo muryoyinsu. Dukansu ba baƙinta ba ne, idan ka ɗauke mutum ɗaya da ta jima bata sanya shi a idanunta ba, wato Huzaif. Sallama ta yasa suka mai da hankalinsu gare ta, har malam da ke shan dariyar labarin da Huzaif yake ba su na bambancin al'adunmu da na Indiya. Har ma da irin ƙauyancin da wani ɗan Najeriya yake tafka a can. Ya amsa sallama ta tabbas, ya kuma bi hannunta da kallo sa'ilin da ƙaton farantin ya riga ganga jikinta bayyana. Ya mai da duba ga wayarsa wacce san bai kula da sadda aka kira shi ba, sai miss call da ya tara har sau uku, kasancewar tana silent. Ina yini? Fatan ka iso lafiya. Zazzaƙar muryarta ta sa ya ɗago kansa ya dube ta. Kanta yana ƙasa tana kallon ƙafafunsa, wanda sai ka rantse da Allah ba su taɓa taka ƙasa ba, dan har wani sheƙi ta ga suna yi. Sai a sanan ta ɗago kai ta ɗan dube shi. Lafiya ƙalau sista. Sai ya rasa sunan da zai ambata, dan har ga Allah ya ga ta fita daban da 'yan gidan. Tana da kyau mai haifar wa mutum faɗuwar gaba. Ga wani irin duka da ƙirjinsa yake masa kamar zai fito. Ya kasa kau da kansa daga kallonta, kamar yadda ya shiga tunanin kowace ce a ahalin gidan. Sadiya ce fa yaya, baka gane ta ba ko? Cewar Amira wadda ta yi carab da zancen. Tabbas sai yanzu ya tuno akwai Sadiya a gidan. Ya shafi su masa yana murmushi. Oh, na gane ta yanzu. Ina wuni? Ya ƙara jin wata gaisuwa daga Husna da ke durƙushe, ita ma tana ƙoƙarin ajiye abin hannunta. Sai lokacin ya dubi ƙannansa yana murmushi. To kun ga wannan? Ko a hanya na ganta na san ƙanwata ce. Wannan ko idan muka jera fa za a iya tsammanin sato ta ne. Aka yi dariya har malam idan ka cire Sadiya da ta tsuke baki. Uzair ya kau da kai yana wani murmushi. Baya son ya ci gaba da kallonta. Ba zai ce ga abin da kallonta yake haifar masa ba. Amma ko menene? Ya sani ba yau ne zai zama ƙarshensa ba. Kila akwai tarin abubuwa da yawa da za su iya biyo baya. An ɗan taɓa hira da malam kafin ya shige zuwa ɗakinsa. Wasu na koji ta nan duniya ta samu mijin aure. Wani irin son Huzaif ta jiya mata daren mikiya ba tare da ta shirya wa hakan ba. Ita ko Sadiya ta ta fice don kwaso sauran kayan. Ganin Husna ba ta da niyyar miƙewa ya sa ta duban Minat. Cikin rashin sa'a kafin ta kai ga duban Minat ɗin, idanunta suka sauka a kansa. Wani murmushi ya mata da ya jefa ta cikin jin nauyinsa. Don haka ta fasa kiran Minat ɗin, ta fice daga falon ƙirjinta na lugude. Lafiya? Tambayar da Inna ta yi wa Sadiya kenan, ganin yadda gaba ɗaya jikinta ya la'asar kamar wacce ta rasa sukuni. Sadiya ta yi yaƙi gudun kar Inna ta fahimci komai, ta ce babu komai Inna. Nan ta soma ɗaukar kulolin abincin guda biyu manya ta yi gaba. Kirjinta sai bugu yake, don ta sani ko bata kalle shi ba, jikinta yana bata cewar idanunsa na yawo a kanta. Minat, zo mu taya Sadiya mana. Faɗin Amira kenan, tana duban Minat da ta shiriri ce a dole sai ta tabbatarwa da yayansa ta fi kowa ƙoƙari da mai da hankali a gida. Sai a sannan ita ma wasu nan ta bi bayansu. Tuni Sadiya ta yi gaba har da su tuntuɓe, tsaba saurin ta yi ta fita. Kamar ta ce wa Minat wannan yayan naku ya fiye kallon tsiya, amma sai dai tunanin ba lallai ne hakan ya mata daɗi ba. Wannan yasa ta bar wa ranta, amma fa ba ƙaramin takura yake mata da kallo ba. Har suka kammala kawo komai suka shiga zubawa, rabin hankalin Huzaif yana ga Sadiya, yayin da rabin kuma yake kan latsa wayarsa. Da mm da mm kawai yake bin su Affan da zai mama, dan bai taɓa jin hirarsa ta gundure shi ba sai a lokacin. Husna ce ta ajiye mishi komai da aka yi, wanda Sadiya ta zuba. Su kuwa matan suka haɗu wuri guda, mazan ma haka. Ya dubi nasa, kafin ya ɗan haɗe gira da shagwaɓe murya.
Yana duban Sadiya ce, "Wai me yasa ni za a ware ni daban? Ni fa bana cin abinci sosai in ni kaɗai ne." Sadiya ta ɗago kai ta dube shi kaɗan. Ganin ita ɗin yake kallo sai ta tsuke baki. Hakan ya sa shi murmusawa. So biyu ta yi hakan, kuma shi a wurinsa kyau take masa sosai. "To yaya kuma a can ya kake yi?" Faɗin Amira kenan. "Ai ba ni ɗaya ba ne, akwai abokan karatuna da muke ɗaki guda, su biyu, tare muke cin abinci." "To na zo mu ci tare?" Husna ta furta ba tare da ta shirya hakan ba. Ganin kowa ya kalle ta ne yasa ta yi saurin gyara kalamanta. "Oh, ina nufin ku ci tare da siyaya Amir." Huzaifa ya girgiza kai gami da ɗan murmusawa. Bai ƙara kula kowa ba. Ya yi bismillah ya kai loma farko ta dambun bakinsa. Wani daɗi ya ratsa shi. Sai gashi ya zage sosai ya ci abincin. Sadiya ko rabin hankalinta na kansa. Shi ko nasa yana kan abincin da ya ji daɗinsa sosai. Haka nan ma kazar ya ci ba laifi. Kunun aya kuwa tana kallo sai da ya tsiyaya kusan sau uku yana kurɓewa. Haka nan take yaba tsarinsa. A nutse yake komai. Su ma tuni sun kammala sun miƙe. Ita kaɗan ma ta ci saboda rashin sakewa da Huzaif a wurin. Amma idan ta sa Amira ne da Minat, tsaf suke cin abincinsu tare duk sanda suka haɗu. "Kai, wallahi girkin nan ya yi daɗi sosai. Ni na san inna ce ta yi abinta." Faɗin Minat tana duban Inna da Malam waɗanda a sannan sun shigo falon. Dariya suka yi, Inna ta amsa. "Rabin girkin dai ‘yar uwarku ce ta yi, abin da na taimaka mata da shi kaɗan ne." "Wai Sadiya?" Ta ƙara tambaya tana fiddo ido waje. Sadiya da ke ƙoƙarin kwashe share da ta tattara ta fice, ta ɗan dubi Minat ƙasa-ƙasa tana hararta. Minat ko dariya ta yi don dama tsokana ce. Ita ta san Sadiya ta iya girki sosai. Yawanci idan sun je lesson, antinsu Zulfa ba ta nan. Ita ke musu girki a ɓangaren, kuma su kwashi gara, don baiwa kan ta girki Allah ya bata. Sadiya ta fice ɗauke da tsintsiya da makwashin shara a hannu. Tana jin sanda Amira ke ba Minat amsa da faɗin, "Allah ya shirye ki Minat. Ni dai na san ko iyakar da huwar Indomi ne ba za ki mai daɗin na Sadiya ba. Amma ba wacce kika raina sama da ita. Ki yi kamun kafa ta koya miki girki, malama." Ta dai ji wannan, amma bata ji amsa da Minat ta bata ba. Ta fice tana murmushi. Ko da ta koma Huzaif baya nan, ta dai hango shi ta tagar falon, yana tsaye yana waya ya ba su baya. Kau da kai ta yi, can ba jima ya shigo, don kuma ce su shirya za su wuce. "Ba za ku bari a yi magariba ba? Kar ta riske ku a hanya." Faɗin malam bayan ya kai duba ga agogon da ke makale a bangon ɗakin. Huzaif ya amsa da to. So yake ne ya bar gidan, ya kasa tantance me yake ji akan Sadiya. Yana ƙaryata wani sashe na zuciyarsa mai tabbatar masa da cewa wannan shi ake kira da love at first sight. Bai yadda ba, bai kuma aminta ba. Yana son ya ɗan ƙauracewa ganinta ko zai samu nutsuwar tunani. Ana ta hira, amma shi kuwa jifa-jifa yake sa musu baki. Sadiya gaba ɗaya ta kasa sukuni. Duk da cewa ta ɗago fiye da sau biyu, amma bata ƙara kama shi yana kallonta ba. Ta ɗan samu nutsuwa kaɗan, sai ita ma ta saki fuskarta har ake hira bikin Amira, wadda bai fi saura sati 4 ba. Kiraye-kirayen sallah magariba ne ya katse musu hira. Matan gaba ɗaya suka shige cikin gida. Amira da ke fashin sallah ta yi zamanta tana danna waya. Su ko kowannen su yi alaula, mazan ma daga can suka wuce masallaci. Nan kuma suka yi shirin tafiya. Husna sai rawa kai take ta kasa sukuni. Babban burinta ta mallaki lambar Huzaif ɗin. Hakan ya sa ko da ake ta sallama bayan an taka musu, ta miƙa masa wayarta. Ya kai duba ga wayar kafin ya dube ta da alamar tambaya. "Lambar ka za ka saka min yaya, za mu dinga gaisawa." Ba musu ya karɓa ya saka mata lamba ya miƙa mata. Sai ya kai duba ga Sadiya da ke gefe jikin ƙofa ta ɓuya. Kanta kawai da hannunta da ke dafa da ƙofar ake gani. "Ita ba ta da waya?" Ya tambaya yana duban Sadiya har lokacin. Ta ji tambaya, amma sai ta kau da kai daga gare su. Husna ta ɗan juya, ganin da Sadiya yake ta ji haushi ya tarnaƙe ta, amma kuma a yau sai ta ji daɗi na rashin mallakar wayar Sadiya. Tab, ai wannan yadda ka san wata kifin rijiya haka take. Ba ta fiye fita ba fa, sai idan inna ta matsa mata, sai kuma dole. Wayar ma ba za ta riƙe ba a yi hira da ita. Idan ina son mu gaisa da ita sai dai ko ta wayar Husna ko ta inna. Mina ta bashi amsa. Ya fiye mata ai, tunda babu ruwanta da haukan da kuke a TikTok. Faɗin Amir. Mina ta turo baki. So ɗaya ne ta taɓa kuskuren ɗora wani bidiyonta da ƙawayenta a TikTok. Shikenan abin ya zagaya inda bata yi zato ba. Sanadin hakan har wayar ta Abba ya ƙwace, daga baya kuma ya bata bayan ya gargaɗe ta sosai. Tun daga wannan lokacin Amir ke kiranta da 'yar TikTok. Sai dai Huzaif murmushi ya Ku shiga mu tafi, dare na yi. Gaba ɗaya suka shige motar bayan sun yi sallama da su Sadiya a karo na biyu. Su malam dama ba su fito ba daga gida. Har zai shige, ya juyo ya ƙara duban Sadiya. Ido huɗu suka yi wannan karan, dan ta fito sosai daga bayan ƙofa. Suna sallama da su Amira da Minat. Idan dukansu suka ce ba su ji wani yanayi sabo yana gewaye su da ba su da fassararsa ba, sun yaudari kansu da gangar jikinsu. Da kyar ta janye idanunta ta juya ta koma ciki. Sai a sannan ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, ya dubu suna da murmushin ƙarfin hali. Sai wani jikon sista, mu kwana lafiya. Daga nan ya shiga motar. Amir ya ja suka tafi. Wasu na ko jiki a matuƙar sanye ta juya ta shige cikin gida. Takan tsanci murya wasu na cikin dariya da kuma hira idan suna yi. Tana jin abu ya mata tsaye a ƙoƙon rai. To ko dai ita kaɗai ce take jin yanayin da take ji a kansa. Ko da ma yaudara kanta take yi da har ta fasara kallon da ya dinga bibiyarta da shi da wani abu na daban. Hanya akwai hakan shi a ransa? Kwanaki 7 da zuwansu gidan, amma gaba ɗaya ta rasa abin da ke mata daɗi. Za ta ji Husna na ƙyaƙyata dariya idan suna hira, ko kuma ta yi masa saƙon muryarta. Amma shi bata taɓa jin ko sau ɗaya ya mata nasa ba, sannan ba ta ji ko sau ɗaya Husnan ta ce ya tambayi inda take. Hatta da inna sun gaisa har wajen sau uku ta waya, nan ma bata ji ya tambaye ta ba. Sai gaba ɗaya ba ta haushi, wataƙila ita kaɗai ce ta ji bambancin yanayi a kalla. Zai yiwu ita kaɗai ke muradin ƙara sanya shi a idanunta da ma jin sautin muryarsa. Ganin suna ta shirye-shiryen zana jarabawa su ta mock, wato jarabawa sharan fage da makarantun kuɗi ke yi kafin a fara SSCE exams, wanda daga shi ba jimawa za su soma WAEC, ya sa ta mai da hankali a karatunta gami da watsi da al'amarin da take da tabbacin gaibu ne, ba zai taɓa faruwa ba. A ɓangaren Huzaifa kuwa lokacin ya gama fahimtar me yake ji game da Sadiya. Ƙaryata kansa da zuciyarsa kawai yake, don a tunaninsa bayan tsohuwar budurwar da ya a Indiya, Umma Aimana, baya jin akwai gurbin son kowa a zuciyarsa. A lokacin ya yi wa Aimana so mai yawa, sai dai kuma yana ji yana gani aka aura mata ɗan uwanta. Allah kaɗai ya san yadda ya cire ta a rai. Tun daga kanta ne kuma ya watsi da tarkacen su. Murmushinta, yanayin yadda take tsuke baki idan abu bai mata daɗi ba, har ma da yanayin kallonta gaba ɗaya sun gewaye nasa tunanin, sun hana shi sakat, ta yadda ko idanu ya rufe to Sadiya ke mishi gizo a cikinsu. Baya so ya shiga rayuwarta kai tsaye, gudun kare mata katsalanda, a je ko akwai wanda take so. Komai a sannu ya fi. Dalili kenan da ya mai da Husna abokiyar hirarsa a waya. Ya kula tana da wauta iri-iri da kuma iya ba da labaran da mutum zai dara sosai. Hakan ba ƙaramin kewa yake ɗebe masa na Sadiya ba. Ko da wasa bai taɓa tambaya ta ina Sadiya ba, ko kiran Husnan yayi babban fatansa bai wuce a samu akasi waya ta kasance a hannun Sadiyar ba. Amma kuma muryar Husna ce a koda yaushe take karaɗe dodon kunnensa. Haka ma idan inna ya kira, ya ji da gaske ba zai jure ba. Wannan ba irin wanda zai gani ya kau da kai ya haƙura ba ce ko kuma ya yi sanya. A yadda ya waye gari da kira a wannan rana ta Alhamis, baya jin zai jure wucewarta, matuƙar da ransa da lafiyarsa bai sanya Sadiya a ida ba. Da haka ƙarfe 3 da 'yan mintoci ya shirinsa tsaf cikin ƙananan kaya, jeans da ruwan madarar shirt. Kamar koyaushe, dama tun zuwansa yanzu shigarsa kenan, zai wahala ka gan shi da manyan kaya. Turarurrukansa masu tsada da ƙamshi ya fesa kafin ya fito riƙe da wayoyinsa. Cikin gidansa ya so mu shiga kai tsaye ɓangaren mamansa. Ya faɗa da sallama. Mami da ke zaune tana lissafi ita da Lubna da Radiya, waɗanda dawa su kenan daga kasuwa, duka kayan an buɗe su ana kuma ƙirgin waɗanda suka yi saura a dangin kayan kicin da ba su siya ba. A'a, manya gatan wasa, wannan wankan kuma sai ina. Faɗin Lubna fuskarta a sake tana kallon ƙanin nasu. Huzaifa mai da hankali ga yin cilli da Nur, yar gidan Radiya da bata fi watanni 4 a duniya ba. Ya zauna yana murmushi game da shafar su masa. Mami da ke binsa da kallo ita ma murmushin kawai ta yi. Da a ce ma zance zai je aida ta so haka. Ta san akwai sauran watanni kusan 6 da zai ƙara a Indiya kafin ya dawo baki ɗaya. Amma kuma za ta so ya kasance akwai magana aure a kansa. Sai dai ba ta da matsawa yaro, tana ci gaba da nema masa zaɓin Allah. Sisdiya, ki shiga tsakanina da yayarmu. Na faɗa mata har yanzu yaron mami ne ni, amma ta ƙi rabuwa da zancen auren nan. Radiya ta yi dariya. Ai shi kenan sai kai ta zama haka Huzaif, tunda baka so mu zo gidanka mu ɗauki ɗanka. Ni na bar ɓata baki na ma, idan ta yi wari ai dole za mu ji. Labana ta faɗi tana taɓe baki. Yauwa, za ku ji tabbas idan ta yi warin. Mami, ya ƙara da mai da akalar zancensa ga mamun tasu. Zan ɗan fita, ba nisa zan yi ba. Mami ta gyaɗa kai tana ƙoƙarin mai da wasu tukwane kwalinsu.
Allah ya tsare ya maido ka lafiya. Allah ya haɗa ka da dukkanin alkhairai, ya tsare ka daga dukkanin shari. Wani murmushi yayi har ana hango fararen haƙwaransa. A duniya yana son mami ta yi mishi addu'a. Ya amsa da amin yana mai miƙewa. Ab, amma sai dai ka ɗauki motar abbanku. Malam Bukar ya kai antunku Zulfa unguwa da Honda. Ya ɗan ja ya tsaya. Oke, mukullin fa. Za ka iya tuƙin garin nan? Radiya ta tambaya da alamar gargaɗi a fuskarta. Ya yi dariya, daidai sanda mami ta miƙe ta shiga ɗaki don ɗauko masa mukulli, yana amsa Radiya zancenta. Har wannan ƙauyen unguwar taku sai na kai ki. Huzaifa da Karambani, ko sanda suka zo gidana ai shi ya tuƙo, cewar Lubuna. Shi dai bai ƙara tanka masa ba sai kallo. A tunaninsa saboda sauyin tituna da suka samu zai iya rasa natsuwarsa yayin tuƙi. Yana karɓar mukullin ya masa sallama ya fice. Wai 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 wai, ina ma zan riga shi in wa Sadiya wannan albishir? Don ko ita ma tana can zuciyarta ta kamu. To muna taya ki murna. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.